Rana ta biyu ga sallah, jama'an garin Keffi, manyansu da yaransu, samari da 'yan mata, suka fito suka yi kwalliya na kece raini, cike da farin ciki da shauƙi domin kallon hawan daushe. Shin menene hawan daushe? Hawan daushe babban taro ne na kayan tarihi da sarauta. Bikin na bana ya tsaru matuƙa ta yadda jama'a suka ba da haɗin kai. Da farko hukuma ne suka daidaita hanya, komai ya tafi a cikin tsari. Sai kuma tawagar mai girma sanatan jihar Nasarawa Ahmad Aliyu Wadada, sarkin yaƙin Keffi. Sai kuma tawagan jarumin Keffi, shi ma da nasa jama'ar. Sai kuma tawagan sarkin Gabas, su ma da nasu tsarin. Sannan uban dawakin Keffi shi ma da nashi zogar. Su ma ƙauraye ba a bar su a baya ba, sun ba da nasu bajintar. Sa'an nan tawagan sadaukin Keffi, haɗa da ƙananan yara, su ma sun fito sun nuna nasu kwalliyar da ado na ƙasaita a tafiyar. Bikin yana tafiya cikin tsari, mutane iri daban-daban, kwalliya kala-kala, kowa da irin nasu. Haƙiƙa abin ya ƙayatar sosai ta inda za ku ga kwalliya daga jarumai daban-daban. Wannan kwalliya alama ce ta cewa eh, lallai masarautar Keffi ita ma ba a bar su a baya ba. Sai kuma tawagar maharba, su ma sun ba da nasu kolin a wannan ranar. Sa'annan mai gayya mai aiki, uban garin Keffi, Dr. Muhammad Shehu Cindo Yamusa, inda sarkin ya fito akan doki yana zaga gari domin karɓan gaisuwa daga talakawansa. Hakan girmamawa ne da nuna bajinta. Nan hakan na nuna mana cewa masarautar Keffi ta san asalinta da kuma kimarta.
Yarai kar. Ni dai ban gan shi ba. Gidan kaura.
Sai kuma tawagar makeci yadda suka biyo a ƙarshe, sun ma cikin tsari ba tare da wani mugun lasa ko wani alamun niyyar tashin hankali ba. Alhamdulillahi, an gabatar da abubuwan cikin tsari da bajinta, gwanin daɗi, gwanin ban sha'awa. Komai ya tafi yadda aka tsara. Jama'a sun yi kallo cikin farin ciki kuma sun tashi sun koma gida cike da shauƙi ganin yadda al'amarin ya kasance ba tare da an samu hatsaniya ko wani tashin hankali ba.